بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya haka yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da yake wannan unguwa mai albarka ta Tal'udu, ko in ce Gadon Ƙaya. Masallacin da yake ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wadda Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, kuma ya jagorance ta har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa. Muna malam addu'a ta alkhairi, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamta masa, Allah ya sa aljanna makoma. Muna gabatar da addu'a ga ɗaya daga cikin malamansa, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya gafarta malam, Allah ya rahamta masa, Allah ya sa aljanna makoma. Wannan ƙungiya mai albarka yanzu tana ƙarƙashin khalifa malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙa masa Allah subhanahu wata'ala tare da waɗanda suke taimaka masa a majalisar malamai, majalisar gudanarwa, majalisar agaji, Allah ya ƙara musu gudunmawa, Allah ya ƙara musu taimako. Tun daga su a matsayinsu na shugabanninmu na ƙasa da ƙasa har zuwa jihohi da kuma rassa gabaki ɗaya. A wannan rana mai albarka ta Juma'a, wadda ta daidai da 5 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wadda kuma ta dace da 27 ga watan 1 lissafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2023 daidai. Muna ƙara godiya a gare shi maɗaukakin sarki da ya zama muna daga cikin waɗanda suka amsa kira na zuwa ɗaya daga cikin masallatai da Allah ya wajabta a zo a wannan rana a sallaci Juma'a, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Anan Allah ya kira masu imani ne, ba sai na tsawaita na ce sai na bi ta dake dake na fassara ta ba. Masu imani su aka kirawo zuwa ga sallar Juma'a saboda wani aiki ne wanda yake da muhimmanci, shi yasa Allah ya kira masu imani. Allah ya sa muna cikin su. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba kowace Juma'a akan samu shehunan malamai, malamai, almajirai da almajiran almajirai irinmu, mukan tsaya gaban ku mu yi bayani dangane da abin da ita huɗu ba ta ƙunsa, da shi limamin da zai hau kan mambari ya karanta. Wato za a yi bayaninta da harshen Hausa, kamar yadda aka samu Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokaci bayan lokaci yana tashi yana yin fere huɗu ba, ma'ana yana bayani kafin lokacin hawa mambari ya yi. To wannan shine dalili na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, mai hirkwata ta ƙasa a garin Jos, ta ɗauki wannan tsari domin tabbatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa duk inda zan tsaya nakan ja hankalin mutane da wannan kalmomi. Ba ana tsayewa gaban mutane don ana ganin ba su da karatu ba, Ko don ana ganin su jahilai ko don arena su, a'a. Allah ya ce yayi fa dhikr ko wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, lalle ita tunatarwa tana amfanar mu'minai. Shi kuma kira ana kiran waɗanda suke kafirai ne, kamar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam su karanta da mu. Malami ne kai, ka karanta abu shedan ya mantar da kai, sai a tunatar da kai. Wataƙila almajiri ne kai, ka ji abin ko ka karanta shi ka manta, shedan ya mantar da kai, don haka sai a tuna ma dan ka dawo. To shine ma'anar tsayawa gaban mutane, ba dan ana ganin ba sun komai ba ne. Allah ka datar da mu. A yau huɗu ba insha Allah za ta bayani dangane da abin da ya shafi wato haɗa kai da kuma halin da muke ciki. Kowa ya san halin da muke ciki. Ana cikin hali na damuwa, ana cikin hali na matsala. A dunkule akan magana canji. Ɗan adam baya son matsi, ɗan adam baya son kunci, ɗan adam baya so ya samu damuwa, baya so ya shiga cikin wato matsala. To amma haka ne, to amma kuma idan ya zama ne ya ringa jin cewa wato bai kamata ya shiga cikin damuwa ba, nan ma akwai kuskure ƙwarai da gaske. Domin Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Haƙiƙa mun halitta mutum a cikin wato ainihin tsarin rayuwa wanda yake wato mafi wahala, wanda yake mawahalci. Dan adam haka zai rayu kuma ya ga saɓani mai yawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nasiha, yake cewa fa innahu man ya'ish minkum ko fa sayara ikhtilafan kathira. Lalle ne duk wanda ya rayu daga cikin ku to da sannan zai ga saɓani mai yawa. To ko da baka dogon rayuwa ba, zaka ga saɓani. Idan muka auna ko daga shekara 7.5, wato farkon shekara 7.5 zuwa yanzu, ai yana ga yaro ɗan shekara 10 ma ko kuma shekara 15 zan ce, ai ya ga saɓani mai yawa. Ko wannan ya zo, wannan abin ya zo, wannan matsalar ta zo, ko ba haka ba? Idan ka baya ka koma can baya kafin shekara 7.5 ɗin, an ƙirƙiro wani abu shi Boko Haram. Daga baya baya aka ƙirƙiro wani abu shi waki kidnapping, ko aka ƙirƙiro wani abu shi corona, wanda saboda masifa aka waye gari masallatan juma'a aka hana sallar juma'a. Wasu tsoho dan shekara 100 zai ce maka shi tun da ya tashi bai taɓa ganin irin wannan ba. Wannan ƙaramin masifa ce, ko ba haka ba ne? To daga wannan matsala sai wannan matsalar, matsala ga ta nan hawa hawa. Sannan kuma yanzu kuma ana ƙoƙari za a fuskanci wato ainihin zaɓe, ga matsalar mai, ko tun kafin haka ɗin ga matsalar wahalar mai. Sannan kuma sai aka ce za a canja wasu daga cikin ɓangaren kuɗi. To kun san ita gwamnati sau da yawa ta fi ka hango abu kai talaka. Wataƙila akwai abin da suka hango wanda zai ba da fa'ida, wataƙila kuma shawara ce daga wani ɓangaren na ƙasashen duniya. Domin yanzu akwai waɗanda tun da ai an ce duniya global ce, ku ƙara samun globalization, ko ba ga ba ne? Ba ga ake faɗa ba? Globalization ko ta zama dunkulalliya, ta haɗe ta zama ɗaya. Ai shi yasa ma yanzu nan wannan magana da nake yi abu ne mai sauƙi, ƙila wanda yake bice ya ganni ko mala haka ne, ko har wucewa bici ya wuce bici har zuwa wajen Katsina. To shine abin da suke nufi, abin ya zama globalization ko. To tunda haka ne kuwa, me suke nufi? Abin da suke nufi, za a samu wata ƙasa a can inda suke, wato ita wannan ƙasa sai ta zama ita ce controller na duniya gabaki ɗaya. Muna ganewa? To kuma kar amanta akwai wani furuci da aka taɓa yi mana, aka ce ƙasar nan Najeriya tana dab da tawargaje. Sai aka ce to 2015 ko shekara 2000 ko shekara ta 2000 da sha nawa da 15, Najeriya za ta wargaje gaba ɗaya.
Allah ya kiyaye mu. To amma saboda ni ɗan Najeriya mantuwa ce da ni, shi yasa duk abin da ya zo sai in manta da waccan kalmar da suke, sai in ɗora abin akan wani abu kuma daban. Bari in gaya muku yan uwa musulmi, yanzu idan aka zo ana baka tarihin wato ainihin sahabbai, ana cewa wani yayi gwagwarmaya ya kashe kafirai, shi ma an kashe shi ya yi shahada, sai ka ringa jin ina ma Allah ya rada ni a lokacin, ma'ana ina ma Allah ya sa a lokacin na rayu. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To kila da ka rayu wancan lokacin ba za ka yi imanin ba. An fahimta? Kuma da ka rayu wancan lokacin, idan kana da wani amfani yanzu, ai ba za ka amfani mutanen yanzu ba. To yanzu Allah yake so ka rayu, ga abin da Allah ya hore ma kai ƙoƙari ka amfana da mutanenka a yanzu. Ana ganewa? To wataƙila za ka ce da ni ne shugaba, da ni ne gwamna, da ni ne chairman, da ni ne kwamishina kaza, da kaza zan yi. To ƙila kuma da za a baka sai ka bi wannan gazawa. Ana fahimta ta? Ƙila da Allah zai jarbe ka ka zama shi ɗin, sai ka fi shi gazawa, don ba da ba ta yiwuwa. Ko kuma da wane ne da kaza ba ta faru ba, to ƙila da wane ne kuma sai ya fi wanan gazawa. To kai dai abin da yake naka a matsayinka na musulmi, duk abin da ya zo maka ka rungume shi, ka kuma mai da al'amarinka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, musamman abin da ya zanna musiba. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya faɗa cikin suratul Baqara, wato Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus, ko ya ce wa thamarat, ko sai Allah ya ce menene? Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wato sai da ya rantsi ya ce wala nabluwannakum, ya ce kuma lallai ne sai mun jarraba ku, kuma lallai ne sai mun jarraba ku. Ai ko da Allah bai rantse ba, idan ya faɗi magana haka take, kuma wajibi ne mai imani ya imani. Ya ce mai sai ce bi shay'in da wani abu. Ka san ko me? Jama'a mun san ko me? Ni ma ban san ko me ba. Bi shay'in Allah ya ce, abinda ka taba gani Allah zai iya jarraba ka da shi, abinda baka taba gani ba zai iya jarraba ka da shi, tunda ya ce bi shay'in. Min al-khawfi, Allah madaukin sarki ya ce ni daga tsoro, razani ya ringa zo muku. Misali yanzu lokacin da 'yan Boko Haram suka samu wata nan watayawa ƙasar nan, ina ne ba su razana ba? Akwai masallacin nan komai girman ka komai rigar ka baka isa ka shigo ba sai an kara maka wani abu. Ina jin duk garin nan ma ko arewa ko Najeriya duk haka ne. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Da daddare sai ka ringa jin bama bamman suna tashi, ka ringa jin fashewar wasu abubuwa, bom ne ko na kiwoyi oho, ni dai na sha ji a ta ariyar unguwarmu kuma an yi dalilin wannan ma an kashe wasu. An fahimta? A unguwarmu an yi irin wannan, kuma nan kusa ne unguwar, a ta nan wajen ɗan dishi na nan cikin Kurna misali. Kowa ya shiga razani, kowa ya shiga tsoro, kowa ya shiga damuwa. Amma kun san ba shiru za mu yi ba. Maganganunmu waɗanda ba su dace ba kuma sun fi addu'a yawa. Amma dai mun haɗa da addu'a a lokacin cewa muke shugaba wane ne ya kawo, wane ne ya kawo, su wane ne suka ƙirƙiro. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Muna fatan Allah ya kawar mana da shi, Allah ya kawar da shi, Allah ya kaza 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 kaza. To sai Allah ya kawo na sai ya ɗora, sai aka ɗan samu sauƙi. Jama'a an samu ko ba a samu ba? Adalci ba nake son mu yi. An samu ko ba a samu ba? An samu ko? To iya jarabawa kenan? Ba iyakar ta kenan ba. Sai tsadar kaya suka wuce. Idan ka je ka sai abu rana ya ce yau ka koma, ƙarshen ta sai ka samu allinka mu kuɗinsa, kullum abu ƙaruwa yake, kullum ƙaruwa yake. Sai muka koma muna cewa ai da yunwa gara mutuwa. Jama'a ƙasar nan an faɗa ko ba faɗa ba? Ni na ji an faɗa da kunne na. Ko?
Da yunwa gara mutuwa, wa gara a dinga kisa. Haka dai aka yi ta yi. To a nan abin da nake so in ji hankalin mai uwa musulmai, jarrabawa ce. Dama Allah ya faɗa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, kuma za mu jarabe ku da yunwa kamar yadda ne bayani, da tawayar dukiya. A waye gari gashi an yi ruwan sama, an tafka ruwan sama, amma gonaki ga baki ɗaya sai su shafi. A waye gari ba komai, ba a samu komai ba. Ko kai wa oda kaya motar ta kama da wuta, ko jirgin ya nutse, ko ya faɗo daga sama, ko wani abu da ya faru, ba ta yadda Allah bai iya ba. Kuma Allah ya kawo muku tawayar 'ya'yan itace, yana iya ko dan ƙarancin ruwan sama, ko kuma a'a an yi ruwan ya kashe itacen gabaki ɗaya. To amma sai Allah ya ce me? Duk waɗancan abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya kawo, ya ce amma fa wa bashiru sabirina, ko kai bishara ga waɗanda suke masu haƙuri. Bishara da me? Idan suka yi haƙuri Allah zai kawo musu sauƙi, sannan kuma sakamakon su aljanna. Sai Allah ya ce su ne waɗanda idan musiba ta same su sai su ce inna lillahi, lallai mu ga Allah muke, kuma zuwa gare shi za mu koma. Ga Allah za mu koma. Ƙarƙashin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin matansa Ummu Salama, kafin manzon Allah ya aure ta, tana da miji ana ce ma Abu Salma. To sai mijin Allah ya jarabe ta aka kashe shi a wajen yaƙi. To mijin mutum ne mai adalci, mutum ne mutumin kirki, mutum ne mai mutunta iyali. Ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ya Rasulallah, an kashe mijina ya fita yaƙi tare da kai, amma baƙin cikin mutuwarsa yana damuna. Ma'ana tana neman solution kenan, tana neman mafita. Ko in ma dai shawara, in ma kuma addu'o'i, in ma a bata addu'ar ta ringa yi. Sai manzon Allah ya ce ki ringa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khalib li khairan minha. Lallai ga Allah muke kuma a gare shi za mu koma. Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka bani lada a cikin wannan musibar da ka jarbe da ita, sannan kuma ka canja min, ka maye min da abin da yafi zama alheri. Kun ji a ƙarƙashin wannan aya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora ta. Ana nan da yake Allah ya amsa mata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa sai ya je ya ce na son ta da aure. Jama'a, Allah ya canja mata ko kuma Allah ya bata abin da yafi ko bai bata ba? Manzon Allah da kansa fa da yake da Abu Salma. An gane? Har ma take gaya ma cewa to tana da abubuwa guda uku, ko za ka so ni, ka zo ka so ni a haka. Manzon Allah ya ce menene? Ta ce ina da zafin kishi, gani da 'ya'ya, gani tsohuwa. Manzon Allah ya ce 'ya'yanki 'ya'yana ne, idan suka zo gidana ba zan wulaƙanta su ba, zan mutunta su, zan kimanta su. Maganar tsufa kuma ni ma ai ba yaro ba ne. Maganar kishi kuma zan roƙa miki Allah ya rage miki shi, don zai yi wahala a ce ka raba da mace da kishi gaba ɗaya. To a haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, ta zama ɗaya daga cikin matansa. Kun ga Allah ya maye mata ko Allah ya mayar mata ko kuma Allah ya fi bata abin da ya fi wancan wanda ta rasa. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da Nana Aisha a cikin ɗaki. Sun kunna irin fitilar nan da da muke ce mata a ci balbal ko, wanda ake dan ɗura mata kananzir, a dan mata wata ƙofa nan, a dan wani dan kunne a ringa ɗura kananzir, a dan kuma soka wani ko zare ne ko miye ne haka, sai a ringa ana kunnawa ana amfani da ita. To irin wannan fitilar Manzon Allah yana cikin ɗaki da matarsa na Aisha, an kunna ta, sai iska ya zo wuf ya kashe ta. Manzon Allah sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, mutuwar fitilan ma sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Aisha, kullu ma asa al-mu'min fa huwa musiba. A duk abin da ya muna na mumini, duk abin da ya bata mumini rai, to wannan abin musiba ce. Sai istirja'i, ma'ana sai mai da al'amarin sai zuwa ga Allah. Jama'a, na kawo mana misalai kamar uku ko biyu. Ɗaya Allah maɗaukin sarki ne ya faɗa, guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya bayani. Jama'a, matsayin mu na musulmi haka muke? Tambaya nake. Idan musiba ta same mu, muna mayar da ita zuwa ga Allah ne, muna yin addu'a, ko zage-zage muke yi? Mutane ba sa son irin wannan wa'azin fa. Wallahi da ka ce mutane ku daina zage-zage, a matsayinka na almajiri sai a ɗauke ka sai a kai ka wani fatin, sai a ɗauke ka sai a ce wane yake so. Abinda mutane suke so a matsayinka na almajiri, kai ma ka buɗu baki ka danna wa shugaban ashar, sai ka ji ana kabbara ana ce kai, ai malamin na ai ba dama ne, ai ba ya rage wa shugabanni, ba ya raga musu. Kaga malami ya bar abin da Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya biyo jahilai. To ni abin da nake tunatar da mu a matsayina na musulmi almajiri, an gane, ina tunatar da mu wannan musiba ta canje addu'a ya kamata mu yi. Amma wallahi zagi ba abin da zai mana. Idan da zagi zai da tsinuwa za ta wani abu, da tun lokacin da muka fara tsinewar da mun samu magani, amma ba mu samu ba. Musifar da ta zo muke tsinuwa a kanta ba kawa take yi ba, sannan kuma sai ya ƙaro wata madaban. To la'alla da muna yin addu'ar, muna yin abin da annabin ya karantar, an gane, to yana iya wa Allah ya kawar da wancan kuma sai ya tare mana wancan. Kuma bari in koma kan magana ta ɗazu, bari in gaya muku wani abu. Wallahi yadda duniya take yanzu tana da wahalar shugabanci. Ma'ana yadda duniya take yanzu, yadda katafaran arnan nan na duniya suka saka musulmi a gaba, suka saka ƙasashen Afirka a gaba, ba sa buƙata su ga sun taso, kullum ƙoƙari suke da sun ɗaga su dan kwafe su. Wallahi duk shugaban da Allah ya jarrabe shi da shugabanci a ƙasar da yake, Allah ya jarrabe shi da musifa. Saboda me? Saboda kamar wani tarihi ne yake so ya dawo. Allah yana so ya maimaita mana wani tarihi. Kafin addinin musulunci ya zo, an samu dauloli guda biyu masu ƙarfin tsiya. An gane? An samu Farisa, ita ce a yanzu ake cewa Iran, a wancan lokacin suna bautar wuta. An samu Rome, wanda su ma suna da ƙarfin wato ainihin daula. Duk duniya ba masu ƙarfinsu. Ana ganewa? Shekarar da kafiran duniya suka shirya za su zagaye garin Madina su murƙushe annabi da musulmai su gama da su. Shine ake cewa ta ainihin gazawata Khandaq ko gazawata Ahzab, gazawata Khandaq, yaƙin Khandaq, yaƙin ƙungiyoyin rundunoni. Ai a wannan lokaci Salman al-Farisi ya ba da shawara da annabi ne mai shawara, sai ya ce ya Rasulullah, mu abin da ake a garinmu muna zagaye gari da rami da katanga. Annabi ya ce a tashi a je a yi. An je ana gina, sabai suka fasa, wato suka kasa fasa wani dutse, suka gaya manzon Allah ya zo ya daga abin duka yadda kishi sai wuta ta watse ko? Annabi ya ce sahabbansa yadda ko ga wutan nan ta fito haka ta watse, to haka Allah zai ba mu nasara mu ci Rum da Farisa. Amma munafikai a lokacin da yake suna nan tare da annabi, da su ake komai, sai wanne ya kalli wani, wanne ya kalli wannan, sai ya ce kaji wannan rudu ne. Yace to bari in gaya muku lokacin da za a je yaƙin bani, sai wannan ma ya ce ni ma bani, ba zan je aka kashe ni a banza ba. Yadda wa'annan daulolin suke da ƙarfi. Wannan magana ce da annabi kawai yayi. An gane?
To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wayannan dauloli guda biyu ba a gama da su ba, a ci nasara a kansu ba. Kun ga maganar Annabi ta tabbata ko? Kun ga Allah ya rusa su ko? To daga baya bayan nan mu ma mun zo mu samu dauloli guda biyu masu ƙarfin tsiya, tare da Soviet da me? Da America. Haka ne? To sai Allah ya wargaza tariyar me? Tarayyar Soviet, wacce ce yanzu take tashi ba American ba? To ita ma Allah zai wargaza ta. Jama'a, ba a kabbara ba. Wallahi sai Allah ya wargaza ta. Ai ga hanya an ɗauko, ba sun fara yaƙi tsakaninsu ba? To hanya ce ta su wargaje, saboda zaluncin ya yi yawa. Duk ƙasar da suka ga ta taso sai an jefa mata bala'i. To wallahi ni ba na fidda tsammani a tunanina wannan matsalar ta canjin na akwai sa hannun miyagun duniya. Ni ba na fidda da wannan tsammani fa nake, ba da tabbas. A to misali an ce an roƙi shugaban ƙasa ya ce no going back. Ba haka aka ce ya ce? Ban ji ba fa. Haka aka ce ya ce ko? An roƙi Emefiele ne ko wani ne? Ya sunansa? Emefiele ko? An roƙe shi, gwamnan bankin kuɗi, sai ce no going back, ko ba haka ba ne? To ni dai ba na fidda rai, ina ba su uzuri, da shi musulmin da shi wancan wanda ba musulmin ba, ina ba su uzuri. Ni dai ba na fidda rai da kyar idan babu sa hannun miyagun duniyan nan, saboda yanzu Allah ya ba su dama sun riƙe abubuwa, ana shakkar su. Ko ciye ciyen bashin nan da kuke gani ana taifa, su ne suke sawa ana yi fa. Domin idan kawai gari salin alin a dukiyarka ba dukiyar kowa a ciki, kana da yanci ko baka da yanci? To idan kawai gari dukiyarka ta bashi ce, kana da yanci? Baka da yanci. Amma idan dukiya taka ce, to kana da yanci. Ana ganewa? Shi yasa ma saboda tausayin Allah subhanahu wata'ala ya ce yanzu mutum idan yana da kuɗi sun kai naira miliyan 3, ai kun ga zakka ta hau kansa ko? To sai aka biyo shi kwatankwacin kuɗin, akwai zakka a kansa? Sai musulunci ya ɗauke mu, domin bai da yanci. Yau idan wani yana bin ka naira 5,000 ka kasa biyansa, duk inda kuka haɗu da shi sai ka ji hankalinka ya tashi, in dai kana da imanin biya. Amma da an waye gari ya ce ko ya yafe maka ko ka samu dama ka bashi, sai ka ji kamar an ɗauke maka wani nauyi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To su ku ba za su yadda da wannan ba. Ana ganewa? Wallahi ni dai ana wa tunanin abu ne mai sauƙi da aka ce shugabanninmu su taimaka ɗan ƙara lokaci a maganar canjin nan. Abu ne mai sauƙi, akwai sa hannun arnan duniya a cikin abin. Ana fahimta? Ai dama an ce Najeriya za ta wargaje 2015. To ba ta wargaje ba, za a haɗa ku rigima. Dama wannan haɗa ku rigiman tana ake so ta wargaje. Wani ɗan takara idan ya so sai ya ce to ni fa ina ganin shugaban ƙasa wani bakin ciki yake wa takara ta, shi yasa aka kawo kaza, aka kawo kaza, aka kawo kaza. Kai ya ɗauko wargajewa ko bai ɗauko ba? To haka suke buƙata. Kuma ko da ba hakan ba ne, kuma naku ne yake shugabanci, dama an san baku da haƙuri, ku ta danna mazagi, ku ta zaginsa. Dama su sun karanta musulunci, su arna fa suna karanta musulunci ba, mu ne muke sakaci fa. Wallahi al'azimu, da yawa arnan duniyar nan suna shiga suna kutsa cikin karatu na addinin musulunci suna karantawa. Wataƙila sun karanta hadisin da Annabi ya ce sibabul muslimu aw sibabul muslimi fusuqun ko wa qitaluhu kufrun. Zagin mutum musulmi menene? Fasikanci ne, ka yaƙe shi ya zama me? Ya zama kafirci. Wataƙila sun karanta, kai kuma shaidan ya mantar da kai. Su kuma shaidan da suka karanta bai mantar da su ba, domin nasu ne tare ke da su. Kai ta zagin su ka ɗauka kanka zunubi. Ka yi haƙuri, kai ta addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a'u sayful mu'min, makami ce ta mumini ita addu'a. Amma ɗazu na gaya muku ba a san irin wannan karantarwar. Abinda ake buƙata a matsayinka na almajiri, kai ma kai zagin. Ni dai na yi tunani tun da ake zage-zage ni, wallahi ban ga amfanin zage-zagen ba, ban ga abin da ya ƙara mana ba. Ko ya ƙara mana wani abu?
Me ya rage mana na masifa? Bai rage mana ba. Mu koma mai alƙur'ani ce, mai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ya kamata. Amma babu shakka, kamar yadda na faɗa ɗazu, kowane mutum yana cikin damuwa. Ban sani ba ko waɗanda Allah ya sa suke da manya-manyan kuɗaɗe. A daidaitan nan ɗan ƙaramin abu idan zaka shiga daga nan kace kana buƙatar zuwa kwana taya, in ba sa abu sai ka tafi ƙasa. In dai 200 ce da kai, gashi kuɗinka ne fa. In dai 200 ce da kai, to wallahi ko 500 ko naira 1,000, in ba Allah ya taimake ka ba sai dai ka tafi ƙasa. Amma mai hali ya san wannan? Motarsa da mai, ko haka ba ne? Duk tsada sai ya zuba ya tafi ko? To shine zaka ji talakan ƙasar ne yana cewa duk dai musifa tana dawowa kanmu ne. Allah sarki bawan Allah. Kan suwa? Wai kan talaka. Allah ya sauke mana, Allah ya yi mana. Da kuɗinka idan ka je sayan abu sai a ce babu canji, kuma ba yadda zaka, dole ka haƙura. To wannan musifa ce, amma insha Allah komai zai shige idan muka yi haƙuri. Shine ma'anar Allah ya ce idan musiba ta samu mutane musulmai, to Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da in suka yi haƙuri komai zai zo da sauƙi, ma'ana Allah sai ya yi musu, sannan kuma sakamakon sa aljanna dalilin wannan haƙurin da suka yi. ‘Yan uwa, sannan mu ƙara haɗa kawunanmu. Allah subhanahu wata'ala yana so ya ga musulmi sun haɗa kawunansu. Yana daga cikin hikimar aikin haji shekara sau ɗaya. Yana daga cikin hikimar wato sallar azumi, ma'ana ta sallar idi ta azumi. Yana daga cikin hikimar sallar idi ta layya. Yana daga cikin hikimar sallar juma'a. Yanzu misali ni idan ta kama sai in yi wata ɗaya ban zo nan ba, amma ga shi Allah ya kawo nan. Dalilin mai dalilin sallar juma'a. An fahimta? Yana daga cikin hikima idan musulmi suna da damuwa, idan sun je aikin haji su haɗu su tattauna damuwoyinsu. Ka zo aikin haji, na zo aikin haji, na zo daga Najeriya, wancan ya zo daga Pakistan, wancan daga America, wannan daga Ingila, wannan daga wuri kaza. Mu haɗu ga baki ɗaya, mu addinin mu ɗaya, imanin mu ɗaya, mun yi imani da abu ɗaya, mu ga juna mai farin ciki. To yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wataala, duk inda ka haɗu ɗan uwanka musulmi ka ji kana farin ciki da haɗuwa da shi, kaga kana murna kaga ɗan uwanka musulmi, ka sakan masa fuska, ya sakan maka fuska, Allah ya yafe muku zunubanku da suke tsakaninku. Sannan kuma a shekara aka ce a haɗu sau biyu. Akwai mutumin da masallacinsa na juma'a daban, naka daban, a sallar idi sai ku haɗu. Akwai wanda masallacinsa na salloli guda biyar daban, naka daban, a sallar juma'a sai ku haɗu. To wannan ba wai an ce a haɗu ba ne kawai don a yi ibada kawai ba, a'a, yana daga cikin hikimar Allah maɗaukin sarki a haɗu, a haɗa kai, sannan kuma a so juna. Amma yanzu yana iya kai sau huɗu da mutum ga ƙafa ka ga tasa, amma yana jin haushin ko kai kana jin haushinsa. Ina imani yake? Eh? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ku imani ba sai kun so juna. An gane? Kuma idan ba ku so juna ba, to Allah zai sallada wato kafirai akan ku, sai ta wahalar da ku, sai ta juya ku. Duk wannan matsalolin da ake cikin rashin haɗin kan musulmi ne, rashin riƙon musuluncin mu ne ya kawo. Tafawa Balewa, Sardaunan Sokoto, Allah ka gafarta bayan nan, Allah ka yafe masu kurakuransu, Allah ka sa aljanna ta zama koma. Rannan ina duba wayar wani, sai na ga a Tafawa Balewa a Majalisar Ɗinkin Duniya ya taho da babbar rigarsa da rawani, ya zo zai yi jawabi. Daga nan sai na ɗan kauce ma ne wani wajen. Yanzu a gaya mu a cikin shugabanninmu wane ne yake naɗa rawani? Kunya suke ji. Taro ma idan suna yi lokacin sallah ya kunya suke su ce mustawa na za mu je mu sallah, saboda shi wanda yake jagoranta taron ba musulmi ba ne, kafiri ne ƙarshen ta.
To ya Allah ba zai sallada waɗanda suke ƙin addinin musulunci akan wanda yake musulmi ba, yana jin kunya ya bayyana addininsa? Jama'a, ba haka ake ba? Yanzu ka taɓa ganin Sardauna ba rawani? Ka taɓa ganin Tafawa Balewa a ofis ba rawani? To yanzu ba ma su kansu 'yan boko mu shugabannin ba, mu ma almajiran jin kunya rawanin muke yi, duk gashi nan sai ya fashi muke ko? To matuƙar shugabanni da malamai suna yin rawani, zai ƙara musu kwarjini, zai saka musu kwarjini, zai sa kafirai su ringa jin shakkar su, zai sa kafirai su ringa jin tsoron su. Wallahi akwai wanda idan yana tare da wani arnan, wallahi al'azim sai ya wuni cir bai sallah ba saboda tsoro, ko kuma kada gan shi ba gidaje, yana ɗaukar addininsa na musulunci ba gidajen addini ne. Da Allah zai sa ka je inda aka tara 'yan uwan musulmi 'yan siyasa, inda aka yi musu gidaje, wanda ƙila ko suna wakiltar mu ne mai yiwuwa, misali zan yi, ka je masallacin da aka gina a cikin wannan ginin nasu ko wannan gidan nasu ko wannan katangar tasu, wallahi in zaka ringa zuwa khamsa salawati sai ka yi abin ta, sai ka ga abin takaici. Ka ga limamin shine zai kira sallah da kansa, sannan ya zo ya tsaya da waɗansu yara kamar guda uku a bayansa. Daga baya in an yi sa a samu 'yan kaɗan daga cikin waɗannan wanda suke wakiltar mu ɗin ka gansu a bayan limamin. Amma ran da kai kallo sauran abokanan aikinsu, wannan ya riƙe yaransa biyu nan, wannan ya riƙe yaransa biyu nan, ina za su je coci? An fahimta? To mutane suna jin shakka, suna kunya na bayyana addinin musulunci. Ya Allah ba zai sallada arna a kansu ba. Duk wannan matsalolin da suke samun mu, sakin addinin mu ne ya kawo Allah yake jaraba mu. Allah ya sa dai muna fahimta, Allah ya fahimtar da mu. Ko da haka yan uwa musulmai, wallahi mu haɗa kai, mu tsaya tsayan daka, mu fuskanci abin da ya kamace mu. Yanzu gaba ke ɗaya yana jin saura kwana 29 ko da 8 ko za a yi mai saura da 9 za a je a menene ake cewa zaɓe. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu ƙaddara a ce ni ɗan kasuwa ne, sai na je na so kaya na naira miliyan 1, sai na zo na faɗi na sai da su naira 700,000. Zan ce na haƙura da kasuwancin? Me zan yi? Kuma koma zan yi in sayo wasu ko? Saboda kasuwanci ne? Ina sa ran watakila in na so na naira 700,000 watakila zan samu miliyan 1 ko? Idan na so na miliyan 1 misali, watakila ina sa ran zan samu naira miliyan 1 da wani abu. Haka ne? To kwatankwacin haka zaɓe yake, ‘yan uwa musulmai. Idan ka zo ka dangwala, ka yi tsammani wato na alkhairi, sai sabanin alkhairin ya zo, to karka ce na gaji. Wannan na gaji ɗin maƙiyinka da ita zai amfani ka yadda kake. Muna ganewa? Ai mun gani a waya, maƙotanmu har wajen bauta suka ringa yi suna tarewa idan baka da abin jefa ƙuri'a ko baka da abin jefa wannan katin ne a sunansa voters card ko, idan baka da shi sai a ce koma gida ka ɗauko sannan ka shiga wajen bautar. Jama'a, ƙarya aka yi musu ko ba a gani ba? Ko ni kaɗai na gani? Jama'a, ne magana ba kwa magana, ni kaɗai na gani? Muna tsammanin wasa suke yi? Muna tsammanin wasa suke yi? To ni na ya fushi, kai ka ya fushi, wancan ya yi fushi, wancan ya yi fushi, ka ce ya gara ma wancan ɗin ma ya je ya hau. To ba za ka gane gara ba sai ya hau ɗin tukunan, sannan za ka gane kuskurenka. Wa ya kashe muku filin jirgin ku? A'a, ni ban ce ka ambaci suna ba. Filin jirgin ku wa ya kashe shi? Wa ya kashe muku wutan NEPA? Wanda kake cewa gare shi ɗin ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To don Allah, abin da ke jan hankalin mu, kada mu gajiya.
Kada mu gajiya. Alkasalanu lan yanjaha abadan. Duk mutumin da yake kasalalle ne, har abada ba zai nasara ba. Wannan na gaji din, na zaɓa ba a yi man abin ƙwarai ba, wallahi da shi maƙiyinka zai amfani, wallahi sai ya karya ka, wallahi sai ya hana ka zo aikin haji. Ina rantse muku da Allah, masallacin da kake sallah wata sai an ce an rufe. An gane? Yanzu iskancin da ake na arnancin da ake ba irin na da ba ne. Arnan duniya sun haɗa kai, sun yi ca sai sun karya addinin musulunci, kuma da arnan ƙasan ku suke haɗawa, da munafukan musulmin ƙasar ku ake haɗawa. Muna ganewa? Arewa ce kawai take da kuɗi? Mutanen arewa ne kawai suke da kuɗi? To me yasa aka fi yin kidnapping arewa? Me yasa? Kuma ɗan uwanka ne wanda kuke yare ɗaya, wataƙila ma da dagacin garinku za a haɗa ko hakimin garinku, ko ba a sha gani ba, ba a sha ji ba. Wannan duk ana yaƙar addininka ne, ana yaƙar yarenka ne, ana yaƙar ɓangarenka ne, ana so sai an gama da kai. Abinda wannan yake faɗa, yake cewa ɗan arewa sai ya koma yana bara wajen ɗan wuri kaza. Wani ya ce a mustawana mu kenan kake nufi? Ya ina da Hausa Fulani. A jarida aka rubuta Hausa Fulani nake nufi, abin da ku. Ɗan arewan ne yake tambaya, ya ce mustawana mu kenan fa shine. Sai ce a ba ku nake nufi ba, Hausa Fulani nake nufi. Yanzu ba koma ana bara wajen su ba? Duk yaron da yake kawai idan ya tashi ina yake cewa zai tafi? Sai ka ji ya ce Lagos. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? In an samu mugun gwamna kuma in ba sa bai ringa tattara su da mashirin su gaba ke ɗaya je kulle su, ko ba haka? Wataƙila ma musulmi ne. Kai kana nan sarkin fushi, ba haushe. Abu kaɗan kai fushi, zuciyarka tana nan nan. Inda za ka gane wannan sai ka hau titi. Idan kana dore, ka fito daga dore zuwa kasuwar Sabon Gari, kafin ka je in ba sa ba sai ka ga wannan ya kafe mashin, wannan ya kafe keke, ko wannan ya taka birki a mota, an tsaya ana zage-zage. Ba haka muke ba? Kowa zuciyarsa tana nan, ba afuwa, ba rangwame. Haka ɗabi'ar mu take. In ka ga ina tada jijiyar waya akan ɗan uwana ne, amma idan wani ne sai in yi dariya in ce ka rawaita shi, ka san arne sakare ne, ka san wawaye ne, shikenan na mai da abun wasa. Wannan shine ɗabi'ar mu. Idan ka ga an rena ka, an rena maka hankali, ana cin mutuncin ka, to dan uwanka ne. Shine abin da muke cewa wai ido wa ka rena, ko ba haka ba ne? Wanda yake gani kullum. Wannan fa shine ɗabi'ar mu. To ya za a mai nasara? Ya za a mu ci nasara? Yaya ba za mu ga jarabawa ba? Ya ba za mu ga bala'i iri-iri ba? Ni din ne yanzu a matsayina na almajiri, idan Allah ya bani shugabanci, sai in ce bari in zaɓo wane, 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 ina zata musu alkhairi, je ka riƙe min kaza, je ka riƙe min kaza, je ka riƙe min kaza. Ya kamata ku da na baku ku yi iya ƙoƙari ku taimaki wannan ɓangaren. Haka muke yi jama'a, haka muke yi. Ai na ji an ce kusan ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya ɗauki mutanen arewa ba su matsayi ba irin wannan shugaban ƙasar. Jama'a, haka ne? Abu ne fa wanda ake rubuta, ba fa wanda ake gaya ma asiri ba. Akwai wanda kuma suka kashe mai irin su. Yan uwa, ba yan uwanmu ba ne Hausa Fulani ba, ba yan uwanmu ne musulmi ba. Duk wani babban mukami zaka samu dan arewa aka bawa. Amma me ya muku? Ban ce ba sai ba, me ya tambaya nake yi. To wayanda muka zaba, me ya amfanin su? Ba wakilanmu ba ne? Wanda aka ɗauka aka bashi aka ce ka riƙe kaza, me ya amfanin sa? Ba dai ya ba da haƙƙin da aka bashi ba ne? To ni ma an zan yi zagi, ya kamata har in dai ya zagi ya halatta in tattauro da wancan na ƙasan wanda na zaɓa, ba na saman kawai zan zaga ba. Da wanda shi na saman ya ba mukami ya ce je ka riƙe min waje kaza, bai yi abin da ya kamata ba. In dai zan yi zagi kuma zagin adalci ne, to in haɗa gaba ke da in danna musu zagi. Ba mutum ɗaya kamata in ware ba. Jama'a, kuna gane abin da nake nufi? In dai zagin ya halatta. Amma mu ɗabi'u mu sai mu ware mutum ɗaya mai ta zagi. Yanzu akwai wanda suke zagin gwamnatin jihar Kano misali.
Akan wannan canjin suke ganin kamar akwai sa hannunsu, akwai kaza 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 kaza. To yanzu idan aka ce maka gwamnoni gabaki ɗaya sun haɗu sun yi mitin, sun roƙi gwamnan banki don Allah a taimaka a ƙara lokaci, ya ce no, no going back. Yanzu a nan gwamna yana laifi kenan? Baya da shi ko? To wataƙila in yi haka kai baka sani ba, amma sai zage na zato mu ta maganganun da ba su kamata ba. To Allah ku yi haƙuri, kun san wani lokaci in ce ɗan ɗauko wa'azi, wani lokaci sai ku kansa ya ɗan ɗauki zafi, kada a ji kamar ko faɗa nake yi. Ana faɗa don a gyara ne. Saboda haka mai iya ƙoƙari mu gyara. Muna fata Allah taimake mu gyara. Mu haɗa da addu'a. Ba wani mutum wanda zai saka addu'a gaba insha Allah sai Allah ya bashi nasara. Malam ba ga mun lokaci yayi ba har ya dan wuce ma. Ina fata abin da faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa. Idan na yi kuskure ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mun. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya. Wannan masifa da ake ciki ta canje Allah ka mu da sauƙi. Allah muna roƙonka ya Allah, idan har hakan zai zama fitina rufewa ranar 31 ga wata, Allah ka taimake mu su ƙara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.